Yarima Aliyu, babi na 11.
Wani irin zafi ta ji zuciyarta na yi sanda ta yi arba da Haidar a gefen ta kwance, wata irin tsana ce tashi ke bijirowa zuciyarta. Da kyar da su goshi ta iya kai kanta toilet ta yi wanka ta gasa kasanta da kyau sannan ta fito. Har tuntuɓe take yi gurin zura doguwar riga da hijabinta ta saka sannan ta taka a hankali ta fice daga ɗakin da sashin baki ɗaya dan masifa cikin barorin gidan ta je ta yi kwanciyarta. Gari na ƙarasa wayewa ta yi waje abin ta dan da ƙyar ta jira wayewar garin. Gidan da take zama lokacin makaranta ta yi tafiyar ta ba tare da sanin kowa ba, sai da ta shiga gidan sannan ta ji wata natsuwa na ratsa ta. Sallah ta samu ta yi da ƙyar sannan masu aikin gidan da ake suna nan suka jera mata kayan abinci da za ta karya. Kaɗan ta ci ta wuce ɗakin ta ta kwanta saboda ko tafiyar da ƙyar take yin ta saboda azabar da kasan take mata kamar yar kaciya. Haidar bai farka ba sai wajen 9 na safe. A gigice yake neman Diyana saboda bai ganta kusa da shi ba. Sakowa ya a hankali daga kan gadon ya tako zuwa falo ya diba ko ina ba ta gun. Mami ya yi zaton ta tafi ta ce mata ya samu sauƙi, don haka wanka ya shiga ya kimtsa kanshi yana fitowa sallah ya dinga jerowa Allah godiya bisa lafiyar da ya bashi har yana kuka. Zaman jiran ta yi ganin shiru bai ganta ba ne yasa ya miƙe ya ɗauki alkyabbar sai ya saka takalmi da hula ya fice gaba ɗaya jikin shi. Jin shi yake yi kamar ba shi ba, komai ya sauya masa. A haka ya fara taka zuwa sashin na mamun tasa yana tasbihi ga Allah, ba abin da yake so ya gani sama da matarsa yar aljanna. Ai kamar jira yana fitowa gidan ya kaure da ihun dogare da baruri, masu busa algaita na yi, masu busa sarewa na yi, yan rigirgin kai albishir fada na yi. Hayaniyar ce ta sa Hajiya Ummu leƙowa ta saman windo ta hango Haidar na taka cikin isa da kasaita ne yasa ta faɗuwa bata shirya ba. Ta dafa ƙirji sakamakon zuciyarta da ke bugawa kamar za ta faɗo. Ido a warware take faɗin garin ya hakan ta faru. Ta yaya gashin kanta ta kama da ƙarfi ta yadda sai da ta ji zafin jan da ta yi. Miƙewa ta yi a zafafe ta ƙara leƙawa shi ɗin ne dai. Tsayawa ta yi a jikin windo ta ma rasa abin yi. Shigowar Jamila da gudu ne tana haki ya sa ta baigawa da hanzari. Umma kin gama sifar da ta tunkaro mu ko cewar Jamila tana haki. Na gani Jamila, yanzu haka kaina a kulle yake na rasa mafita. Shiru suka yi kowa na kisma abin da za su yi a zukatansu. Hajiya Mami lokacin da ta yi arba da Haidar akan kafar shi tsaye gabanta yana murmushi, zubewa ta yi a gurin ta yi sujjada tana kuka tana gode wa Allah. Ta jima goshinta a ƙasa kafin ta ɗago ta rungume shi. A haka mai martaba ya iso ya same su dan da labari ya je masa ya gaza gazgatawa. Runguma Haidar yayi yana hawaye, shi ma hawayen yake sun jima runguma da juna kamun su samu gurin zama. Shi dai Haidar sai waige-waige yake yana so ya ga Diyanar tashi kamar mami ta gano shi tambayar shi ta yi ina ka baro Diyanar to maimakon ku taho tare? A dan kunya ya ce mami na ita nima nake nema ban ganta ba a sashin namu, na yi zaton gunki ta taho bata zo nan ba, aida ta zo aida na ganta mami ta bashi amsa ko tana ɓangaren su Jamila tunda yan uwanta ne cewar mai martaba. Shi dai Haidar shiru yayi musu amma ya san ba lalle ta je can ba dan tunda suke tare bata taba zuwa ba. Ya jima a sashen mamin sai zuwa gaishe shi ake yi da kire samu ya koma sashen nasu ko zai ganta ba ta ba alamar ta. Zuwa lokacin hankalin shi ya fara tashi yana ƙoƙarin fitowa Sadiq ya shiga cike da farin ciki yake faɗin na ji daɗin warkewar ka ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya. Jinyo shi Haidar ya rungume yana masa godiya bisa kulawar da yake da shi cikin gaskiya da riƙon amana. Ranka ya daɗe, dama zuwa ne da nufin in sanar da kai kyakkyawan labari sai kuma na ci karo da wani labarin na samun lafiyar ka. Dama wayar da aka turo maka wannan bidiyo din ne Emeka ya kira ni ya shaida min sun samu damar yin tracking ɗinta. Yanzu haka DSS suna bin tracking line ɗin. Cikin kowane lokaci za a iya kama mai turo maka. Sadiq ya faɗi yana murmushi. Sadiq na jin daɗin wannan albishir naka. Ka je ka shaida wa Emeka na ce a yi duk mai yiwa a kamo mai yin. In ya shigo hannu a sa shi a yarin gidan nan. Ni ina son fara tuhumar sa da kaina kamun in haɗa shi da hukuma cewar Haidar cikin yanayin rashin walwala. Amsawa Sadiq yayi sannan ya masa sallama ya fita. Jamila na zaune cikin zillumin samun lafiyar Haidar wayar ta yi ƙara. Da sauri ta ɗaga ganin mai kiran nata. Ki hanzarta rabuwa da wayar nan da yake turawa Yarima bidiyo, yanzu haka tracking ɗin wayar ake, a kowane lokaci zaki iya faɗawa komar jami'an tsaro cewar Habu Wireless yaron da ke haidan mata tracker ɗinta gurin a gano ta. Wani gumi ne ya karyo mata ta miƙe a zabure ta rasa ina ma za ta nufa. Da gudu ta fice daga gidan ba tare da ta yi wa Umma sallama ba dan tashin hankalin da take ciki ya fi gaban kwatance. Zagaye unguwarsa kawai take da mota ta rasa ina za ta nufa, ta bi wannan layi ta koma wancan layi.
Kwatsam ta ganta a ƙofar gidan Diana, wani sanyi ne ta ji ya ziyarci zuciyarta. Bakin ta ta fito a hankali ta zura wayar ta kasan gate ɗin gidan bayan ta goge komai da ke da alaka da ita. Da gudu ta koma mota ta ja ta bar gurin. Mai gadin gidan na Diana ne ya lura da wayar a kasan gate. Da sauri ya ɗauko yana duba, tabbas wannan wayar uwar ɗakin shi ce. Na haka cikin gidan ya shiga da wayar, ya tsaya bakin ƙofar falon yana sallama. Ɗaya daga cikin ma'aikatanta ne ta leƙo ta ce, "Awa mai gadi, kai ne?" "I, dama wayar Hajiya ce ta faɗa a can bakin gate, shine na kawo mata," ya bata amsa yana miƙa mata wayar. Amsa ta yi ta koma ciki. Ɗakin Diana ta je ta kai mata, ko da ta shiga ta samu tana bacci, don haka kan bedside ta ijiye mata ta koma bakin aikinta. Motocin DSS ne guda biyu suka tsaya a ƙofar gidan na Diana, yayin da ɗaya daga cikin su ke riƙe da wata na'ura da ke harba wani ɗan aro gidan na Diana. Nokin ƙofar suka yi, mai gadi ya buɗe musu, gefe ya ji a tsorace yana ware ido. Takardar shaidar aiki da ta shaidar izinin bincikar kowa da komai na gidan suka nuna masa. Basu jira komai ba suka karasa cikin gidan. Masu aikin ta ne suka fito suka yi cirko-cirko a falon. Ina masu gidan suka tambaye su. A tsorace suka haɗa baki gurin faɗin tana ɗaki tana bacci. Diana farkawar ta kenan sakamakon ciwon da kanta ke mata. Waya ta gani a gefen gadonta, cikin rashin sanin ko ta waye ta ɗauko wayar tana dubawa. Hayaniyar da ta jiyo a falo ce ta sa ta miƙe riƙe da wayar a hannunta ta isa falon. Sosai ta yi mamakin ganin jami'an tsaro a falon nata. Cikin halin ko in kula ta ce, "Malamai, lafiya za ku shigo min gida ba izini?" Ta yi maganar tana kare musu kallo. "Wata waya muke bin diddigi kuma shine ta kawo mu wannan location ɗin," ɗaya daga cikin su ya bata amsa. Wayar hannunta ta kalla, sannan ta kalla ma'aikatan na ta ce, "Cikin kuwa kai wannan wayar ɗaki na?" "Ni ce ranki ya daɗe, mai gadi ne ya kawo, ya tsinto ta a waje ya ce ta kice, shine na kai miki," ɗaya daga cikin ma'aikatan ta bata amsa. Hannu ɗaya daga cikin jami'an ya sa ya karɓi wayar ya ce, "You are under arrest, wayar da muke nema kenan." Cikin yanayi na mamaki ta ce, "Arrest for what? Kai kurma ne, baka jin abin da suke faɗa maka? Tsinto ta suka yi a waje, ko ba haka ba? Kalle ni da kyau, ai na fi ƙarfin satar wayar nan," cewar Diana cikin jin haushi. "Blackmailing ake da barazana da rayuwar wani da wannan wayar, don haka tunda a hannunki muka same ta, za mu je da ke office domin bincike." Daga haka ba su kara sauraron ta ba, suka ta sake yarta. Da kyar Diana ke taka kafarta saboda ciwon da Haidar ya ji mata. Bata ji tsoron komai ba, ta bi su don ta san bata aikata komai ba. Ko da suka isa ofis ɗin, ga mamakin Diana, Haidar ne zaune shi da ogansa suna jiran a kawo ta. Da sauri ta juya za ta koma saboda wata tsanarsa da ke barazanar fasa zuciyarta, ko kallon shi ba ta sanyi. Fes Haidar ya gane ta, ita ce yarinyar da ta shigo masa ɗaki ta bugar da shi aka ɗauki bidiyon tsiraicin su domin a ɓata sunansa. Cikin zafin nama ya damƙo ta ta dawo yana faɗi cikin fushi, "Gidan ubanki zaki, tsohuwar kilakin?" Fincikewa ta yi daga riƙon da ya mata don ji ta yi kamar ya watsa mata ruwan zafi. A zafafe ta bashi amsa da cewa, "Tsohuwar kilaki ko dai tsohon kilaki wanda bai san darajar kansa ba bare ya san na wani," ta faɗi cikin kakkausar murya. Kan ta yi zai mata bugun ƙato, da sauri jami'an tsaron suka hana shi. Cikin fushi ya ce wa shugaban su, "Wannan ita ce ma yarinyar da aka yi mana clip ɗin tare, kuma ga shuyar a hannunta, don haka ina so ku saka yata sai na neme ta tukunna. Yanzu ina da wata matsala ne babba a gida, ba zan ci gaba da zama a nan ba, zan je neman inda mahaɗin zuciyata ta shiga. Please ku kula da kyau," ya faɗi yana wurgawa Diana kallon tsana, ita ma tana ramawa. "Za mu gudanar da bincike kamar yadda doka ta tanadar, kuma insha Allah komai zai zo da sauƙi," cewar shugaban nasu. Haidar bai ce komai bai sa kai ya fice daga ofis, zuciyar shi fal, zulumin inda matarsa ta shiga gaba ɗaya bai da sukuni. Yanzu ma dan sun ce ya daure ya zo ne yasa aka kawo shi, amma shi Diyanar sai yake son gani ruwa a jallo. Wasa-wasa ake neman Diana, amma babu ita sama ko ƙasa. Hankalin Haidar in yayi dubu ya tashi, ko bacci baya iya yi, ko ya keɓe da mahaifiyarsa kuka yake mata kamar ƙaramin yaro. Shi a nemo masa matarsa sai dai da ta rarrashin shi. Kullum cikin gewaye gari suke shi da jami'an tsaro da Sadiq neman ta, saboda Sadiq ne kawai ya santa a ido, tunda ba su da hotonta, amma ba ta ba labarinta. Duk wani ƙoƙari da mai martaba zai yi don ganin labarin bacewar Diana bai je ga iyayenta ba har su ganta, abin ya ci tura. Dole ya kira IG ya sanar da shi. Tashin hankalin da IG ya shiga ba shi da adadi. A ranar ya duro Kano, saboda ko Hajiya Maryam bai faɗa mawa ba. Sosai mamakin samun Haidar garau, murnar samun lafiyar sai tashi, sannan suka shiga abin da ya kawo shi. "Wallahi Daddy, na dai tashi ne da na ga ban ganta ba inda ta kwanta ba," cewar Haidar cikin yanayi na damuwa. "Kun samu saɓani ne a daren ranar?" IG ya tambaya. "Cikin farin ciki muka yi bacci, hasali ma a daren ranar na samu lafiya, to wayewar gari ne sai ban ganta ba."
Haidar yayi maganar hawayen tausayin matar shi na biyo idanuwansa. Jami'an tsaro sun sani, cewar IG. Sun sani, tun ranar muke yawon neman ta tare da su, cewar Haidar. Kun ba da hotunan ta gidajen TV da social media an yada, cewar IG. Daddy, ba mu da hotonta, ni kuma ko ganin ta ban taba yi ba, shi yasa ba mu yi wannan ba. Fito da wayar ka in tura maka, sai ka je ku yi ƙoƙarin yin haka. Ni ma yanzu zan baza yara su fara neman ta, IG ya faɗi yana fito da wayar shi. Haidar fito da wayar shi, jikin shi har bari yake yayi connecting da na Daddy, ya tura masa hotunan na Diana. Suna shiga ya buɗe a gigice miƙe tsaye na faɗin, "What? Wannan ita ce matar tawa?" ya faɗi jikin shi har rawa yake. Ita ce, Haidar, akwai matsala ne? IG ya tambaya. Haidar ci gaba da buɗe sauran hotunan ya, wasu ma shi da ita ne ya ɗauke su ta ɗauke su ta tura wa Daddyn in suna chatting. A hankali ya ɗago ido ya dubi Daddy, hawa yana bin idanuwansa. Tabbas Diana mai laifi ce a gurin shi, amma auren shi da ta yi ta rufe duk wani shirin shi. Sirrin shi, hakan ne yasa ya ji ba zai iya tona asirinta ba, musamman ga iyayenta. Share hawayen shi ya ce, "Ba komai, bari in je a yi kamar yadda aka ce din." Daga haka bai jira komai ba ya bace daga falon. Wannan wani irin kalar al'amari ne? Tabbas akwai wani abu a ƙasa. Ta yi bidiyo na tsiraici don ba ta sunan shi, to me yasa kuma ta aure shi take ɗawainiya da shi? Me yasa ya same ta a cikakkiyar budurwa in har ita ɗin ta saba wannan sana'ar? Wannan su ne tarin tambayoyin da ke yawo akan Haidar har suka isa ofis ɗin DSS. Janye case ɗin yayi, sannan ya buƙaci da su bashi ita. Ba musu suka yi kamar yadda ya buƙata bayan ya sa hannu. Ko da Diana ta fito, in banda kuka ba abin da take yi, cikin tsana take kallon shi. Ta ja ta coge, ita ba za ta bi shi ba. Mahaifinki ne ke son ganawa da ke, ya zo shi ne yasa na zo na kai masa ke, Haidar ya faɗi yana kallon idanuwanta da suka kumbura saboda kuka. Jin cewa Daddy ke son ganin ta ne yasa ta yi gaba, shi kuma ya bi ta a baya. Sosai ya lura da tafiyar ta da take kamar yar shayi. Tabbas hakan na da nasaba da daren na farko, tunda bata samu wata kulawa ba. Tausayinta ne ya ji ya kama shi. Da sauri ya isa inda take, bai jira komai bai sure ta aiko nan ta fara dukan sha ƙirji, ita ya sauke ta. Amma ko ta kanta bai bi ba sai da ya dangana ta da mota. In banda kuka ba abin da take masa, ta kifa kanta a kafaɗar shi. Sosai kukan ke taɓa zuciyarsa. Gidansa da ya gina ya sa direba ya kai su, mai gadi na ganin su ya buɗe musu gate suka shiga. Fitowa ya sannan ya ɗauko ta saboda jikinta in banda ciwo da tsami ba abin da yake mata, shi yasa bata yi ƙoƙarin ƙwace kanta ba. Cikin falon da ya gaji da haɗuwa ya shige da ita, kan kujera ya zaunar da ita, sannan shi ma ya zauna. Cikin kallon tsana ta ce, "Ina mahaifin nawa yake?" "Ina family house din mu. Na kawo ki nan ne dan akwai wasu tambayoyi da nake so ki amsa min. In kuma baki amsa ba, to za mu shekara a nan ban kai ki gun shi ba," cewar Haidar cikin tsare gida. Dago jajayen idanuwanta ta yi ta kalle shi, ta ja tsaki, sannan ta ce, "Kai har kana da bakin tambaya ta wani abu? To ni ba ni da bakin baka amsa, kuma ka tashi ka maida ni inda ka ɗauke ni. In ta kamar ka arziki, ni ma mahaifina na da arziki. Fiddo ni." Ta faɗi tana hararsa, shi ko bakin nata kawai yake kallo. Sosai tsiwar ta take burge shi. Murmushi ya gyara zaman shi, sannan ya fiddo wayar shi kunna bidiyo ɗin da aka masa ya cilla mata jikinta, ya ce, "Ko ma me zaki ce, ina so ki kalli bidiyo ɗin nan da kyau. Akan shi nake so ki bani duk amsar tambaya. In kuma kin ki, zan kai wa Daddyn bidiyo ɗin, sai ya tuhume ki waye aiko ki bata min suna," ya faɗi yana kure ta da ido. A wulakance ta ɗauki wayar ta fara kallo cikin firgici da tsananin tsorata. Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Wallahi ban san da wannan ba. Na shiga uku na. Ni wallahi ba ni da masaniya waye ya ɗauke mu. Ai wannan ɗakin ka ne na da kamun auren mu. Na shiga uku, don Allah ka rufa min asiri, kar ka nuna mahaifina." Ta karasa maganar tana kuka wiwi. "Ina so ki sanar da ni, kin taɓa zuwa ɗakin nawa ne kafin mu yi aure?" "Eh, na taɓa zuwa, amma wallahi Jamila ce ta bani tea ɗinka, ta ce in kai maka, in ce in ji mamanka. Har ta ce in ɗanɗana tea ɗin in ji ko suga ya ji. Daga haka na ɗauka na kai maka," ta faɗi tana share hawayenta. "Kin san faruwar wannan lamarin tsakaninmu a wancan lokacin ko baki sani ba?" Ƙasa ta yi da kanta alamun jin kunya, ta ce cikin kuka, "Na sani, sai dai na kasa sarrafa kaina. Komai ina kallon lokacin faruwarsa kamar a fim. Dan Allah kar ka faɗi ma kowa. Me alakar ki da Jamila?" "Ƙawata ce da muka haɗu a makaranta can Lagos, mamanta yayar matar babana ce." "Ta taɓa yi miki zance na ko dai wani abu da ya shafi gidanmu?" "Ita ce dai in zo in ja hankalinka mu yi soyayya ta yadda in har ka so ni zan iya saka ka ce ba ka son sarautar gidanku. Ni wallahi iya abin da ta ce kenan a lokacin nake amincewa." Takawa ya isa gaban ta, ja da baya ta shiga yana binta har ta dangana da bango. Tsayawa ta yi ta dokar da kanta, wata tsanar na ƙara yawa a zuciyarta. "Me yasa kika amince da aure na bayan kin ganna a nakashi?" Ya jefo mata tambayar yana murmushi. "Son ka da nake yi tun kamun ka haɗu da larurar a daɗin shi yasa na amince." Hannu ya sa ta bayan ta ya tallafo kugunta ya matse ta a jikin.
Shi ce, "To yanzu san nawa fa?" "Ba na yi yanzu, wallahi ba na son ka ko kaɗan yanzu, kuma ka bar ni in wuce tunda na amsa tambayoyin naka," ta faɗi tana ƙoƙarin ture shi daga gabanta. "Mai shuga banana, ni ne ba kya so yanzu dan na sa an kulle ki bisa rashin sani?" Ya mata tambayar yana kallon idanuwanta. "Wallahi wannan tsayuwar da muka yi ma ji nake kamar na shaƙe ka nake ji," ta ƙarasa maganar cikin ƙarajin kuka mai taɓa zuciya. Duk yadda Haidar ya so ya rarrashe ta, sam ta ƙi kula shi. Dole ta sa ya ɗauke ta suka koma family house inda IG ke jiran dawowar shi ya ji yadda aka yi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.